Alkhairi TV ke gabatar da yanayin rayuwa, ƙazamin namiji. Bismillahirrahmanirrahim. Hasken Alkhairi TV. Yanayin rayuwa shiri ne da ke ɗauko matsalolin da ke wakana a wannan lokacin don faɗakarwa da nishaɗantarwa. A yau shirin zai tattauna akan ƙazamin namiji, inda za mu yi duba ga yadda rashin tsafta kan kawo abubuwa a rayuwar auratayya tare da shawarwari. Ya shigo gidan yake kalle-kalle, musamman yadda ƙamshi ke dukan hancinsa na turaren wutan. Murmushi ya yi na jin daɗi, sai dai yana ƙara kusantar ƙofar shiga falon ƙanshin abincin ya daki hancinsa, wanda hakan ya ƙara jefa shi cikin wani sabon nishaɗi da Allah Allah ya shiga, don inda abin da Kamis ke so bai wuce ya ci girkin matar tasa Walida ba a koda yaushe. Da sallamarsa ya shiga falon, ya tadda ta zaune cikin shigarta ta ƙananan kaya, wanda tana ganinsa ta tashi cikin ɗan sauri-sauri cikin murmushi ta mai ƙara ɗaukar hankalin angon nata Kamis. Tsayawa yayi yana kallon yadda jikinta ke motsawa duk taku da wannan murmushin nata mai ƙara nitsar da shi cikin soyayyarta. Ya yi nisa sosai har ta ƙaraso ta riƙe ledar hannunsa, bai ji ba zuwan nata ba. Ganin yadda ya kafe ta da idanu ya sa Walida murmushi mai ɗan sauti cikin sanyin muryarta tare da shafo hannunsa. Jin lallausan hannunta cikin nasa ya saki ledar ba tare da ya shirya ba. "Na na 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 na," ya furta a ɗan firgice tare da ɗauke kansa don ƙoƙarin nemo nutsuwarsa. "Sannu da dawowa Habibi," ta faɗa cikin sassanyen muryarta tare da ɗan ƙara kusantar jikinsu na gogar juna. Lumshe idanunsa ya yi tare da rungumo ta cikin sauri saboda ɗumin jikinta da ya dake shi. Ɓangaren Walida hakan haifar mata da wani irin yanayi yayi na tashin hankali. Sanadiyyar rasa numfashinta da ya kusa ɗaukewa saboda irin tsami da dukan da jikin mijin nata yake yi. Sun ɗau lokaci a haka yayin da bata da wani burin irin na ya sake ta daga wannan riƙon, don ko numfashi ta kasa. Gogon kuwa daɗi yake ji, musamman yadda ƙamshin jikinta ke tashi, ya gama ruɗewa da fita hayyacinsa a wannan lokacin. A hankali ya soma shigar da hannayensa cikin lallausar fatarta yayin da ya ƙasa da kansa. Yana ƙoƙarin haɗa bakin su gu guda, sai dai the more yake getting closer, the more wani wari ke ƙara kai mata hari. Tun tana ƙoƙarin jurewa har ta samu ta janye daga riƙon da ya mata. Sosai hakan bai masa daɗi ba sam, ganin yanayin fuskarsa ya sa ta ƙirƙiro murmushi ta ɗaura a kan fuskarta. "Habibi na, ya kamata mu je ka yi wanka, in ya so sai mu ci abincin ko?" Ta faɗa cikin siririyar muryarta don kar ya gane janyewar da ta yi da wani abu. Murmushi Kamis ya yi. "Ainihin yunwa nake ji, wankan nan ma ba yanzu ba baby." Faɗa lokacin da ya ma kansa mazauni da kujerar da ke gefensu. Nan Walida ta yi fama da shi, amma duk ƙoƙarinta hakan bai samu ba. Bayan sun kammala cin abinci nan ma ta yi ta yi, sai dai ba sauyi, haka ya neme ta ba yadda za ta yi, sai dai sam ta kasa sake mishi, wanda hakan ya sa sam bai samu yadda yake so ba. Kiss kuwa sam da ya kawo take ɗauke bakinta. Ko ya damu ya kama ma ba ta yarda ta sake mishi ya samu yadda yake so. Walida na mai matuƙar takaici da mijin nata Kamis sosai, wanda duka-duka auren nasu ko wata ba a yi ba, kuma da in zai je zance ba haka yake zuwa ba. Bayan haka bata fahimci matsalolinsa ba sai bayan sati da aurensu ya fara fito da ɗabi'unsa, kaya kuwa sai dai yayi ta maimaitawa, hakan wankan ma. Yau tana zaune kamar yadda ta saba tana danne-dannen wayar ta ci karo da wani post na favorite online writer ɗinta a Facebook, Hafsat Muhammad Arabi na Leadership a Yau. Kasancewar ta columnist ɗinsu, ta yi wani page mai suna Uwar Gida Sarautar Mata, wanda kana ganin irin hoton da ke maƙale jiki zaka fahimci program ne da ke magana kan ma'aurata. Program ɗin ya soma kamar haka. Gida Sarautar Mata. Ƙazamin namiji. Assalamu alaikum masu karatu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shirin namu wanda muke kawo topic da ya shafi ma'aurata domin gyare-gyare da shawarwari. A yau topic ɗin namu zai tattauna ne akan ƙazamin namiji. Tabbas ana samun maza masu wannan ɗabi'ar ta ƙazanta, wanda zaka ga wani namijin sam tsaftar jikinsa bata dame sa ba bare ta kaya, wanda hakan baya daga cikin ɗabi'ar musulunci mai kyau.
Don tsafta abu ne mai kyau a musulunci, tana daga cikin abin da ke cika imanin mutum. Rashinsa kan kawo illa ga ɗan adam, ibadarsa, lafiyarsa har ma da mu'amalarsa. Illar rashin tsafta ga ibada: tabbas yakan yi illa ga ibadar mutum. Misali, mutum yana kan iya zama akan najasa ko ya taɓa kayansa ta hanyoyi da dama, wanda in ba mai tsaftar kulawa ba ne, tabbas zai iya kallon gabas da shi, wanda hakan yakan kawo akasi mai girma gunsa a wannan fannin na ibada. Rashin tsafta ga lafiya, wannan shi ma babban abu ne wanda zai iya jawo koma baya ga lafiyar mutum, don wanda bai kula da tsaftar jikinsa ba, ta ya zai kula da abin da zai sa a baki? Irin mutanen nan da ba ruwansu da hannunsu da datti ko kulawa da wankiya, komai suka ɗauka za su iya kaiwa baki. Ba sai na faɗa ba sauran ba. Na san an fahimci illar rashin tsaftar hannu da lafiya a wannan zamanin da cututtuka suka yi yawa. Allah ya sa mu dace ya ƙara tsarewa, amin. Illar rashin tsafta ga mu'amala: ta ya za ka yi magana da mutumin da ba za ka iya zama inuwa ɗaya da shi ba saboda tsami da hamami da faman tashi da jikinsa yake yi? Ko ka ga mutum yana magana ana kakkau da kai, me yasa? Amsar wannan shine bakinsa na wari. Ta ya za ka jera da mutumin da kayansa a squeezing kuma duk dauɗa wanda kowa na iya gani? Bakanta kenan. Ba ma hanyar mu'amala mai kyau ga al'ummar waje, bare a zo kan cikin gida. Wannan kenan. A nan nake jan hankalin 'yan uwa mata da maza da mu kula sosai da tsafta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, matan Bani Isra'ila sun yi zina saboda ƙazantar mazajensu. Saboda haka ku yi ado ga matayenku. Ya kuma ce yi wa mata ado yana daga abin da yake sa su kamewa. Haƙiƙa mata suna barin kamewa idan mazajensu ba sa yi musu ado. Ko a nan ya kamata a ƙara sanin amfanin tsafta, domin idan baka da tsafta za ka iya jefa matarka ga mugun abu, don wani kan iya burge ta a waje, wanda idan aka samu akasi sai a kai ga abun da za a yi da na sani. Allah shi kyauta gare ku mata. ‘Yar uwa, idan Allah ya azurta ki da irin wannan namijin, to ƙoƙari za ki yi ki san shi sosai saboda kawo gyara da wuya, amma kar ki gaji ko ki manta, don aure dama ibada ne, kuma gyara shi kamar kanki kika yi ma. Da farko idan ya dawo aiki, ki zaunar da shi cikin lallami yadda kika san zai karkato da hankalinsa gare ki. Da wasa ki ja shi zuwa wanka, in ta kama ma ku yi tare. Dama ki tabbatar ruwanki na ajiye tunda kin san lokacin dawowarsa. Biyu, da safe idan ya dawo masallaci ko ya yi sallah, shi ma ki bi ta lallami wajen sa shi ya yi wanka. Kafin ya fito kin tanadi kayansa, kin sa turare, kin ajiye mishi, da ya fito zai sa. Na uku, idan ya cire kaya ya warwatsar, ki tattare ki gyara, idan wanki kuke kaiwa a kai, in kuma kike wankewa ki wanke. Yau da gobe kina mishi haka har sai ya saba, ya ji daɗin ran da bai samu hakan ba zai ji ba daɗi, sai an gwada akan sannan ƙwarai. Shi yasa ‘yar uwa ba a so ki yi sake. Tun lokacin da kuke amarci ya kamata ki fahimce shi sosai da matsalolinsa. Ana shauƙin amarci, lokaci ne da zai ɗauka sauyin da zaki iya kawo masa cikin sauri, ba ki bari sai kun tara yara ki zo kina kuka ba. Ajiyar zuciya Walida ta sauke tare da ajiye wayarta. Tabbas maganganun writer ɗin ya burge ta matuƙa, da haka ta sa a ranta za ta kawo sauyi a rayuwar auratayyarsu. Haka za ta nemi marubuciyar don neman ƙarin shawarwari. Da farko da Walida ta soma ta ɗan sha wahala saboda aiki ne babba, amma kasancewar tana son mijinsa bai sa ta gaji ba, ta ci gaba tare da addu'a. Cikin ikon Allah ɗan watanni kaɗan komai ya mata daidai. Yau ma kamar kullum Kamis ne ya dawo ya tarar da ita a kicin. "Wannan ƙamshi haka, baby?" ya faɗa yana murmushi tare da rungumota ta baya. Murmushi Walida ta yi tare da ajiye abin da ke hannunta ta juyo ɓangarensa. "Ai yau ba za ka ci ba, na baby na ne," ta faɗa tana shafa ɗan cikinta wanda ya soma fitowa. Kai idanunsa ya kan bebin yana murmushi. "Anya wannan bebin ba zai ƙwace min gida gu ba kuwa? Tun bai fito ba an soma komai a ce nasa kuma. Ai ba naki ba ne ke ɗaya da kike bebinki," ya maida mata amsa. Dan suka ci gaba da zolayar juna na mintuna. "Kin ga a gajiye nake, baby, hope akwai ruwan wanka, dan jikina har wani yamyam yake min," ya tambaya yana kallon ta. Murmushi ta yi tare da girgiza kai. "Yes, waye isa a ce bai haɗa ma ruwan wanka ba?"
Ai sai kai wujiga wujiga da ni, ta faɗa tana dariya. Murmushi Kamis yayi ya fice. Bari na je na watsa. Ke jin ranta fari duk sanda ta tuna rayuwarsu ta farko da yadda ta tarar da mijin nata. A nan kuka kawo ƙarshen wannan short story ɗin, sai a ci gaba da bin mu don samun mu da ɗauke da wasu labaran. Kar a manta a danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryen mu akan lokaci da mun ɗaura. Shirin na zuwa muku ne daga Hafsat Muhammad Arabi ƙarƙashin jagorancin Hasken Alkhairi TV. Ku yi subscribe don samun shirye-shiryenmu da mun ɗaura. Ni Haifa Muhammad ke muku fatan alkhairi.